A cikin sallah akwai sujudu sahw. Dole ne ɗan adam baya kuɓuta daga rafkanuwa a cikin dukkan lamuransa. Ba ka raba ɗan adam da rafkanuwa. Da haka shari'a sai ta tsara abin da ake kira sujudu sahw, wanda wannan yana cikin mahasinu shari'a. Inda kai rafkanuwa, yaya za a yi a gyara? Inda kai rafkanuwa a cikin sallah, wato an samu gibi kenan, to ya za a yi a cike wannan gibin? Shine ma'anar sujudu sahw, sujjadar rafkanuwa. Wuraren da ake sujjadar rafkanuwa a dunkule wuri tara ne inda ake sujjadar rafkanuwa. Wuri tara ne alat tahqiq, kamar yadda malamanmu suka koya mana. Wuri bakwai gaba ɗaya sujjada ake yi ta kafin sallama, ƙabli kenan. Wuri biyu rak shine ake yin ba'adi. Idan ka hankalci wannan maganar tawa da kyau, to insha Allah ka samu fiqhu sujudi sahw, ka samu fiqhun sujjadar rafkanuwa, kuma kai ma zaka koyar da almajiranka ko kuma iyalanka ko kuma abokanka. Wuri na farko daga cikin wurare bakwai, na ce wuri tara ne, bakwai duka ana yi kafin sallama, biyu kuma bayan sallama. To wuri bakwai ɗin da ake yin sujada kafin sallama, wuri na farko idan aka samu abin da ake cewa naqsun muhaqqaq, ka tauye wani abu a sallah wanda ka tabbata ka tauye shi, ka tabbata cewa ka rage wani abu. Kuma a fahimci kamar yadda na yi bayani, ragi fa ana maganar na sunna ce, ragi ɗin fa na sunna ake magana, ba ragin farilla ba. Mutumin da ya tauye farilla, na gaya muku, sujadar rafkanuwa ba ta cike wannan giɓin. Kawai mutum bai manta bai ruku'u ba ko bai yi sujada ba, farillan sallan nan duk wanda ka tauye, to sujadar rafkanuwa ba ta cike giɓinsa, sai dai a wurgar da raka'a ko kuma sallar ta ɓaci. Sunna ce, sunnonin malamai sun yi saɓani wajen kidaya, so suka ce sunnoni takwas ne, wanda kowace in ka batta za ka yi sujadar rafkanuwa. Domin sunnonin guda kala biyu ne, akwai masu ƙarfi, akwai kuma sauƙaƙa. To su sauƙaƙan a karan kansu, wato in ka bar guda ɗaya, to wannan baya sa a yi sujadar rafkanuwa. Bal wasu malaman ma suna ganin in kai sujadar rafkanuwa sallar ka ta ɓaci. Wannan me ke nunawa? Abin yana nuna ana so a je makaranta, sai an je makaranta an koya. Amma akwai sunnoni waɗanda in ka bar su, to lalle kuwa akwai buƙatar ka yi sujadar rafkanuwa, irin su tahiya. Waɗannan sunnoni ne wanda suke masu ƙarfi, wanda in ka bar su to akwai buƙatar ka yi abin nan, ka yi sujadar rafkanuwa. Ko kuma ka bar kabbara guda uku, to akwai buƙatar lalle ka yi sujadar rafkanuwa. Misali, wato kabarbari na ruku'u, kabbara ta sujjada, ɗagowa daga sujjada, wayannan kabarbarin in ka bar guda ɗaya to ba a yin sujjada saboda ita. Amma idan ka bar guda biyu zuwa uku, to lalle akwai buƙatar ka yi sujjadar rafkanuwa. To naqsun muhakkak, tauyewa tabbacacciya, ana yin sujjada kafin sallama. Ka tabbata cewa ƙila baka yi zaman tayya ba, da kai raka'a biyu, maimakon kai zaman tayya miƙewa kai, ka tabbatar da haka, to dole za ka yi sujjada kafin sallama. Haka kuma naqsun mashkuk, tauyewar da kake raba ɗaya biyu a kanta, kana raba ɗaya biyu, wai ka yi zaman tahiya ko baka yi ba, kawai ɗagowa kai da ka ɗago da kanka daga sujjada ta biyu, maimakon kai zaman tahiya miƙewa kai, kana wannan kokwanton, to sai ka yi sujjada kafin sallama. Sannan idan aka samu wannan, wuri na biyu kenan. Wuri na uku, tauyewa da ƙarawa tabbatattu. Ka tabbatar da ka rage, kuma ka tabbatar da ka ƙara. An fahimta? Ka tabbatar da ka rage kuma ka tabbatar da ka ƙara. Ka tabbatar da ka rage shine wato da ka tashi lokacin da ka ɗago kanka daga sujjada a raka'a ta biyu, maimakon kai zaman tayya ba kai zaman tayya ba, miƙewa kai, ka tabbatar da ka rage. Sannan kuma ka tabbatar da cewa ka yi ƙarin raka'a a ƙarshen sallar ka, maimakon kai raka'a huɗu, biyar kai. To wannan ma Za ka yi sujada ne kafin sallama, wato ana rinjayar da ɓangaren ragi. Sannan na huɗu, ka tabbatar da wato kana kokwanton ragi da ƙari duka, duk kokwanto kake, ba wanda ka tabbatar, da ragin da ƙarin duka raba ɗaya biyu kake, kamar ka rage kuma kamar ka ƙara, nan ma sai ka rinjayar da ɓangaren ragi, sai ka yi sujada kafin sallama. Wuri na biyar, ka tabbatar da ka rage amma kana kokwanton ƙari. Ragi dai ka tabbatar, amma ƙarin ka tabbatar da baka yi zaman tayya ba, amma raka'a huɗu kai ko biyar, wannan kokwanto kake, nan ma dai zaka rinjayar da ɓangaren ragi, kai sujada kafin sallama. Ka tabbatar da daɗi amma kana raba ɗaya biyu game da ƙari, ka tabbatar wato kana raba ɗaya biyu game da ragi. Ka tabbata ka yi ƙari amma shi ragin kana raba ɗaya biyu, wato ka tabbata cewa raka'a biyar kai amma ka yi zaman tahiya ko baka yi ba, wannan kokwanto kake. To nan ma wato za ka yi sujjada ne kafin sallama, wato a nan ma za ka rinjayar da ɓangaren tauyewa. Wuri na shida kenan ko? Wuri na bakwai shine ka tabbatar da cewa ka yi rafkanuwa a cikin sallarka, amma baka san menene rafkanuwar da kai ba, ragi ne kai ko ƙari, baka tabbatar ba. To nan ma za ka rinjayar da ragi, wato sai ka yi sujjada kafin sallama. Wa'annan su ne wurare abin da ake cewa naqsun muhaqqaq, tauyewa tabbacacciya, naqsun mashkuk, tauyewar da ake raba ɗaya biyu. Na uku, tauyewa da ƙari tabbatattu. Wuri na huɗu, ragi da ƙari waɗanda ake raba ɗaya biyu. Wuri na biyar, wato tabbatuwar tauyewa da kuma raba ɗaya biyu game da ƙarawa. Wuri na shida, tabbatuwar ƙarawa da raba ɗaya biyu game da tauyewa. Wuri na bakwai, tabbatar da rafkanuwar da kuma rashin masaniyar ragi aka yi ko ƙari aka yi. Wa'annan wuraren guda bakwai duka ana yin kabli ne, sujadar kabli. Sai kuma ba'adi, wadda na ce a wuri biyu kawai ake ba'adi: inda ka tabbata ka yi daɗi, ka tabbatar da ka yi ƙari, ka tabbatar da ka yi rafkanuwa ta hanyar daɗawa, to nan za ka yi sujada ne ba'adi. Sannan kuma kana raba ɗaya biyu, ka yi ƙari ko baka yi ba, to nan ma sai ka yi sujada ta ba'adi. To wa'annan su ne wurare biyu da ake yin sujadar ba'adi. In ka haɗa su shine zai baka wuri tara waɗanda ake yin sujadar rafkanuwa a cikinsu, wanda sanin hukunce-hukunce na sujadar rafkanuwa wajibi ne akan mai sallah, wadda kamar yadda na ambata, matsalolin sallah suna da yawa kuma suna da faɗi, wanda idan mutum yana son ya san su ko ya fahimce su, to dole sai ya je makaranta wajen malamai sun koya masa. Mu sani cewa sallah ita ce farkon abin da za a tambayi bawa game da ita ranar tashin alkiyama. Idan sallar mutum ta yi kyau, to sauran ayyukansa sun yi kyau. In sallarsa ta lalace, sauran ayyukansa sun lalace. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana sallolinmu, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya dacar da mu. Muna roƙonsa subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon bi, ya nuna mana kure kure ne, ya ba mu ikon kauce masa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Mu da muke raye, Allah ya kyautata ƙarshen mu, ya sa mu cika da imani. Marasa lafiyan cikin mu, Allah ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, waɗanda suke da lafiyar su, Allah ya ƙara kiyaye musu lafiyar su, ya ƙara mana lafiya baki ɗaya. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Waɗannan zaɓuka da suke fuskantowa, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa a gudanar da su lafiya. Allah ya sa a yi su lafiya, a kare su lafiya. Azzalumai da magauta wanda suke fata sharri da ƙulla makirci da ƙulle-ƙulle da kaidi a waɗannan zaɓuka, muna roƙon Allah mayar da kaidinsu ya koma kansu. Wa'anda suke bin ofisoshin INEC suna ƙonawa a jihohi, wanda ana ƙara samun rahotanni da suke nuna wato ta'addanci da ake kaiwa a ofisoshin INEC, muna roƙon Allah, waɗanda suke wa'annan ayyukan ta'addanci, Allah ya tona musu asiri. Allah ka sa haƙa su kar ta cimma ruwa. Tsare-tsare da aka yi waɗanda za su taimaka wajen a samu zaɓuka masu inganci, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tilasta dukkan masu ruwa da tsaki wajen aiwatar da waɗannan zaɓuɓɓuka kamar yadda aka shirya za a yi su a zamanance. Allah ya tabbatar da yiwuwarsu a zamanance. Dukkan masu yin zagon ƙasa akan haka, muna roƙon Allah ya rusa su, Allah ya karya su.
Muna roƙon Allah ya sa kada haƙarsu ta cimma ruwa. Muna samun rahotanni na irin faɗi tashi da waɗansu ɓata gari da sunan su shugabanni ne suna ta ƙulle-ƙulle cewa su ga sun tabbatar da ba a yi aiki da waɗannan tsare-tsare da hukumar INEC ta shirya ba. Suna so a watsi da waɗannan tsare-tsare na yin electric board saboda sun hango cewa ba za su ci nasara ban an yi aiki da su. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mai da mugun nufinsu ya koma kansu. Allah Ta'ala ya karya su. Allah ya tilasta masu ruwa da tsaki, wato na hukumar INEC da sauran shugabanni, Allah Ta'ala ya tilasta su wajen aiwatar da waɗannan dokoki da waɗannan tsare-tsare. Allah ya sa a yi waɗannan zaɓuka lafiya, a gama su lafiya. Muna roƙon Allah ya sa waɗannan zaɓuka su zama sauƙi da jin ƙai a gare mu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya cika mana burukanmu, Allah ya rufa mana asiri. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.